Tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Wannan ita ce addu'ar da ake ma wani wanda ya sa sabon kaya, namiji ne ko na mace. Saɓanin yadda wasu suke cewa tubuli tubuli, ba sa ƙara sa addu'an fa. Kawai an ganka da sabon takalmi ko hula ko riga a fara tubuli tubuli, to wannan izgilanci ne, wannan ba daidai bane. Ka ƙara sa addu'an har ƙarshe. Ma'ana tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala, ka saka wannan tufafin har ya mutu, wa yukhlifu Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya baka wani. Dan Allah akwai wani addu'an da ya kai wannan? An ce maka tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala, wannan tufafi da ka mallaka, wannan riga ko hula ko takalmi, ka saka shi iya son ranka har ya kai ga lokacin mutuwarsa, kuma Allah ya canza maka da wani. Akwai kuma na biyu, mutum sai ya ce ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida, ma'ana ka sanya wannan tufafi, ka sanya ta tana sabuwa. Ilbis jadidan kenan. Wa ish hamidan, ka rayu kana mai godiya, abun yabo, kana jin daɗi, ana yabe ka, ce kai wani akwai tsafta, akwai sa sabon kaya, kai ma kana godewa Allah kan ni'iman da ya maka. Wa mutu shahida, sannan kuma ka mutu kana shahidi. Kaga wannan addu'o'i ne masu kyau. Dan haka ƴan uwa, a duk lokacin da ɗan uwan mace ko namiji yayi sabon kaya, ba kawai tubuli tubuli za dinga faɗa ba. Kai wannan addu'a ka ce tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala, ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Musulunci akwai daɗi.